Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 2 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiyya. Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da tsawaita wa'adin sabunta rijistar gidaje da filaye a jihar. Muƙaddashin babban sakataren ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare Muhammad Musbahu Yahuza ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta ce an tsawaita wa'adin ne zuwa ranar 1 ga watan Afrilun shekarar nan da muke ciki. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar da cewa ta ɗauki tsauraran matakai domin tabbatar da tsaro da kare rayukan al'ummar jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Salman Dogo Garba ne ya tabbatar da hakan a yayin ganawa, wato a yayin taron manema labarai da aka gudanar a hedikwatar hukumar da ke Bompai a jiya Juma'a. Ya ce jami'an sun haɗa kai da sauran jami'an tsaro da al'ummar jihar domin yin aiki kafaɗa da kafaɗa domin gano ɓata gari a dukkan inda suke a faɗin jihar. Gwamnonin jam'iyyar PDP sun nemi da shugaban riƙo na jam'iyyar Umar Damagum da ya shirya babban taron jam'iyyar na ƙasa a watan, wato na ƙasa a ranar 13 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki. Gwamnonin sun bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya fitar bayan kammala taron wanda aka gudanar a jihar Delta. Sannan gwamnonin sun kuma tabbatar da Sunday Ude Okoye a matsayin tabbataccen sakataren jam'iyyar na ƙasa bayan tabbatar da shi da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a kan matsayin. A nan kuma sanata mai wakiltar Delta ta Arewa a majalisar dattawa, Sanata Ned Nwoko ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa APC. A takardar sauya sheƙa da sanatan ya rubuta, ya ce ya sauya sheƙa daga jam'iyyar ta PDP ne sakamakon rikice-rikice da rarrabuwar kan da ke cikin PDP ne, wato shine ya sanya shi ficewa daga cikinta. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja haɗin gwiwa da sauran wasu jami'an tsaron sun kai sumame wasu gidaje a birnin tarayya Abuja, inda suka ƙwato wasu tarin kayayyaki da aka sace. Rundunar 'yan sandan birnin Abuja tabbatar da kama waɗanda ake zargi da satar kayan a jiya Juma'a. Ta ce daga cikin kayayyakin akwai wayoyin lantarki a ciki. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad Tahir da na karanto, a madadin Ahmad Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.